Zazzafin rikici ya kaure tsakanin Rashida Mai Sa'a da Rukayya Dawayya. Mummunan ibtila'in gobara ya ƙone kasuwa ƙurmus a Kano.
Ku fito ku ta uban zance, ku ta maganganun da ba ku da hujja, kuma daga baya ku zo ku janye magana ku, ku ba da haƙuri a fakaice. Ni kun gani nan, wallahi a tsaye nake gyam. Duk abin da na fito da shi na faɗa, ba wanda isa yasa in zo in janye shi. Shi yasa ku dinga faɗan magana da hujja. Ku bari da kar ku bari irin kun tashi a biya motso muku, hassada ta ciyo ku, kawai ku fito ku ta zancen da za ku zo daga baya ku da dama.
Ina son ki ja tsufanki, ki kama kanki. Na rantse miki da Allah, ni biki isa in miki habaici ba, sai dai in fito direct na kira sunanki in ci Rukayya Dawayya.
A wata waƙa ta Sarkin Dogarai, Dr. Marigayi Mamman Shata ya ce, "Gudu yaro gudu, wasa na mahaukata." To amma wannan wasan ba na mahaukata ba ne, na masu hankali ne, sai dai a ce na manyan mutane ne masu shekaru, waɗanda kwata-kwata ba yara ba ne. A cikin masana'antar Kannywood, idan ana lissafa jarumai waɗanda suka sha miya, suka daɗe a masana'antar ana gurzawa da su, musamman a cikin jarumai mata, to dole ne fa a saka jaruma Rukayya Dawayya da jaruma Rashida Mai Sa'a, wanda a wannan karan tsofaffin jaruman guda biyu, wato Rukayya Dawayya da Rashida Mai Sa'a, sun hau sama sun yi nisa sun kuma faɗo ƙasa. Wato dai sun hau sama sun faɗo, zazzafin rigima ta kaure a tsakaninsu. Amma me ya haddasa wannan rigima a tsakanin tsoffin jaruman guda biyu? A kwanakin baya kaɗan, idan za a iya tunawa, a jihar Kano an yi wani gagarumin biki na ƙara shekara, wato bikin birthday, wanda a wannan biki an nuna wa Naira ita ba kowa ba ce, wato dai an ci uban kuɗi, an yi fata-fata da shi, an yi ƙasa-ƙasa da shi, wanda a lokacin wannan biki ne na birthday aka gayyato babban mashahurin fitaccen mawaƙi ɗan asalin Najeriya wanda ya shahara a duk duniya baki ɗaya, wato Davido, wanda shi kanshi Davido ya karɓi maƙudan mahaukatan kuɗaɗe kafin ya amsa wannan gayyata. A lokacin wannan biki da aka yi a jihar Kano na birthday, wanda mashahurin mai kuɗi ya yi domin jin daɗin 'ya'yansa, abin ya haddasa gagarumin cece-kuce da kace na ce a tsakanin mutane, inda ake ta yin suka da aibatawa kan cewa wannan wani irin almubazzaranci ne, wannan wani irin rashin sanin darajar kuɗi ne, shin babu mabuƙata ne masu kwana da yunwa da har za a je ana kashe waɗannan mahaukatan kuɗaɗe kawai a bikin ƙara shekara, wato birthday? Daga cikin masu suka da aibatawa akan wannan birthday da ya faru a jihar Kano, har da ita tsohuwar jarumar a Kannywood, wato Rashida Mai Sa'a, inda ta fito ta yi Allah wadai, ta yi kaca-kaca, ta aika saƙo zazzafa akan mutumin da ya kashe kuɗaɗen domin bikin birthday ɗin 'ya'yansa. Sai dai bayan wannan, ɗaya tsohuwar jarumar a Kannywood, wato Rukayya Dawayya, ta fito a fakaice ta aika wa Rashida Mai Sa'a zazzafan saƙo, amma dai bata kama suna ba.
Kullum kun san me nake so in gaya muku? Kullum ina ba ku shawara. Musamman matasan nan, musamman masu maganan nan cai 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 a social media. Ku fito ku yi ta uban zance, ku ta maganganun da ba ku da hujja, kuma daga baya ku zo ku janye magana ku, ku ba da haƙuri a fakaice. Ni kun gani nan, wallahi a tsaye nake gyam. Duk abin da na fito da shi na faɗa, ba wanda isa yasa in zo in janye shi. Shi yasa ku dinga faɗan magana da hujja. Ku bari da kar ku bari irin kun tashi a biya motso muku, hassada ta ciyo ku, kawai ku fito ku ta zancen da za ku zo daga baya ku da dama. Duk fa mutum fa da yake magana ya zo ya janye maganarsa daga baya fa, wallahi tallahi koma baya ne. Saboda haka in ka fito ba a komawa, shine magana.
Ita dai Rukayya Dawayya ta yi abin da Bahaushe ke cewa kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Wato duk furcin da ta yi bata kama sunan kowa ba, amma dai jama'a da dama sun fahimci cewa da Rashida Mai Sa'a take, kuma ita ma kanta Rashida Mai Sa'an ta tsargu akan cewa tabbas a kanta ne Rukayya Dawayya ta yi wannan magana. Don haka Rashida Mai Sa'a ta fito a fusace, ba wani kauce-kauce da rara gefe da wani shagube-shagube da wani habaice-habaice, kai tsaye ta kama sunan Rukayya Dawayya ta aika mata zazzafan saƙo.
Ina miƙewa na ga Rukayya Dawayya, ke ni biki isa in miki habaici ba, sai dai in kira sunanki saboda bana jin tsoronki. Ni da na yi bidiyo akan masu birthday, na rantse da wanda raina ke hannu, har yanzu ban san su ba, ban san daga ina suke ba. Kuma ni bana shishigi ma a rayuwata, duk uban da ya sani ya sani ba a shishigi wacce da neman suna. Yauwa, ina son ki ja tsufanki, ki.
Ki kama kanki. Na rantse miki da Allah, ni biki isa in miki habaici ba, sai dai in fito direct na kira sunanki in ci Rukayya Dawayya. Na yi bidiyo ne magana akan masu birthday. Alhamdulillahi. Kuma da ne magana, magana ta ta tasiri, tunda ke ma na san ta dame ki. Tunda ke 'yan shishigi ce, 'yan maula, ni ba shishigi nake ba, kuma bana maula. Kuma wallahi bana son ma ni in san su. Bana ma son ne wata mu'amala da su ta rayuwa. Ni ina tsayawa, ina barin kaina yanda Allah da manzansa ya ajiye ni. Billahi lazi, ni bana ƙarya, bana shishigi, bana cusa kai. Yauwa, duk shige da ficen da kike da ƙananan maganganun da kike yi, kin kasa daurewa. Na yi bidiyo jiya da daddare, yau kin fito kina ta haushi, sai ka ce ba uwar kariya a social media, kina cewa wai sai ai magana a janye. Ke kin ga fuskata te miki kama da tsoron in ne magana zan janye? Ai ni bana magana akan mutane. Ni maganar da nake a social media akan siyasa nake yin ta, akan neman abinci na nake yin ta a siyasance. Kuma ba ɗan siyasar da ya isa in mishi in faɗi magana a kansa, billahi lazi la ilaha illa huwa, in janye, saboda ina da hujja. Sai na tattara hujjoji nake yin magana. Wannan kwa mutane da ne magana da su, ni ban taɓa kafa kyamara ne magana akan rayuwar wani ba, ba abin da ya min zafi. Kawai kalmomi da na ji an yi magana ana zancen masallaci, saboda mu kullum a cikin hidimar addini muke, da kuma hidimar ya za a yi mu taimaki jama'a. Mu ɗora kuma akan sa social media ana gani, don mu ba maƙaryata ba ne, ba ma ƙarya, kuma mu ba 'yan packaging ba ne ba. To ki tsaya daidai da Allah ya ajiye ki. Wallahi wallahi ban san su ba, kuma ba zan ba su haƙuri in ce su yi haƙuri ba. To mene musu da zan ba su haƙuri? Ni ba na zagin mutane. Magana ce na faɗa, na ce kuma shawara. Kuma ƴan uwarsu ta jini ta haƙiƙatu, wacce take ba ke ƴan Karota ba, ƴan shishigi da neman suna. Ki zo kina kafa kyamara kina wai talla, kina wai cewa nan wai sai ku zo ku ba da, ku zo ku yi abu, ku zo kuna ba da haƙuri a ɓoye. To yanzu misali, idan ka ba mutum haƙuri, in ka ɓata mishi dan ka ba shi haƙuri ma wani abin ne? Ai magana aka yi ta cikin rashin sani, ta kuma shauƙin yanda muka saba da faɗi tashi na zuwa mu taimaki al'umma, mu bi masu kuɗi waɗanda suke da zuciya, mu je mu roƙe su, mu ce su taimaka wa talakawa, kuma su taimaka musu. Duk duniya ta sanna a wannan sabgar ta neman taimako a taimaka wa mutane. Ba na shiga social media in kafa hoton wani in zage shi, ba aiki na ba ne ba, kuma su ma ba zagin su ne ba. Kuma da yar uwarsa, ƙanwarsa, sorry, yarsa zan ce, tunda da uwarta da shi uwa ɗaya uba ɗaya, ta kirawo ni ta min voice, ta min maganganu wanda ba duma na suka maganganun da ne da ita ba. Ko yau safiyan nan da ta gane posting ɗin magana da muka yi da ita, ta daɗa kira na ta ce, "My sister, in kina son wani information ɗin ma na ƙara baki a kansa." Na ce ai iyakacin wanda kika faɗa ma ya isa. Mu idan mutum ya abin alkhairi, wallahi wallahi sai mun yaba mishi. Dan na fito social media na ce wannan abin ya kamata da taimakawa marayu akai da marasa ƙarfi, ai ban san yana yi ba, tunda ba mu taɓa ganin wani abinsa a social media ko yana rabon abu ko yana wani abu ba. Amma da jininsa ta fito ta faɗa wacce ya uwarsa ce, ai sadakata dole kuma mu fito mu faɗa alkhairinsa. Ke biki sake hana mu fito mu faɗa alkhairinsa ba wallahi.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wani ibtila'i ne na gobara ya taso ya kunno a jihar Kano, inda ya kama ɗaya daga cikin fitattun kasuwanni a jihar Kano, wato kasuwar Singa. Gobarar da ta janyo gagarumar asara ta dukiyoyi ba kaɗan ba. Akwai wani ɓangare ko kuma wani yanki a kasuwar Singa da ake kiransa gidan gilashi. A nan ne wannan gobara ta ɓalle, inda ta ƙone shaguna ƙurmus fiye da guda 1,000, waɗanda dukkansu suke cike maƙil da kayayyaki na saye da siyarwa. Wannan gobara dai kai tsaye a iya cewa tun daga lokacin da ta tashi a ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:15 na yamma, sai da ta kwana cir tana ci har zuwa wayewar gari, wato ranar Lahadi da safe. Duk da ƙoƙarin da hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta yi ta faman yi da wasu kamfanoni masu zaman kansu domin ganin an kashe gobarar, amma hakan duk ya ci tura, sai da gobarar nan ta ɗauki dogon lokaci tana fatattakar dukiyar al'umma, wanda aƙalla aka ce ta cinye dukiya sama da naira biliyan 60.